Ina masu aikin ƙarfi, yau wannan bayanin naku ne. Magani ne zan bayar domin magance matsalar gajiya. Idan Allah ya sa kai gamdakatar ka samu wannan maganin, to fa ka huta da shan ƙwayoyi na hana gajiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabir Ishaq, mai taskar gidan magani Herbal Center. An sha tambaya ta akan wai akwai magungunan gajiya na gargajiya waɗanda suke hana mutum yawan gajiya da ciwon jiki da makamantan haka? Tabbas akwai waɗanda tasirinsu ma ya zarce yanda ake tunani. Da yawan mutane wato sun san cewa a cikin magungunan gargajiya, magungunan gargajiya su ne magunguna waɗanda ba su da chemical a ciki, wanda idan ka ci gaba da amfani da shi zai iya zamantowa wato ya yi illa wa jininka. Idan mutum ya kasance yana wani aiki na jijjiga jiki, sai ka gama ka zo jikinka ya zama ba ƙwari, kai ta fama da ciwon jiki, ko kuma a'a, aikin da kake iya yi haka kawai sai ka ji ka kasa, ba za ka iya yin irin wannan aikin ba sabida rashin ƙarfi. Kai wallahi wannan maganin da zan faɗa magani ne da idan mutum yana amfani da shi to ƙarfin jikinsa ma sai ya ƙaru, ko namiji ko mace, kowa zai iya wannan aikin, zai iya wannan maganin. Akwai wani icce da ake kira da suna maƙarho, maƙarho. Akwai farin maƙarho, akwai baƙin maƙarho. Duk wanda aka samu a ciki za a iya yin amfani da shi, amma da farin maƙarho aka fi yin amfani sabida ya fi samuwa. In aka samu farin maƙarho sai a nemo kaucin rimi, in ba a samu kaucin rimi ba sai a yi amfani da ganyensa. Za a daka su a yi garinsu. Idan mutum matsalarsa ta wato aiki ne na yau da gobe, kullum cikin aikin motsin jiki yake yi, aikin da zai gajiyar da kai, to abin da za a yi sai a riƙa tafasa wannan magani ana yin wato kamar kunu da shi. Da ruwansa za a sheƙa kunun ya zama kamar salala. Kar ma ka riƙa yi kullum, ka riƙa bari sai bayan kwana goma goma kana yi. In ka sha shi yau sai ya yi kwana 10 kana jin aikinsa a cikin jikinka. Magani ne ingantacce wanda za mu ce ya fi tramol, ya fi ibuprofen ƙarfin tasiri a wajen sa ƙarfin jiki. Idan mutum ba wai aikin ƙarfi yake ba, a'a, so yake ya zama ƙaƙƙarfan mutum wanda zai iya ɗaukar abin da da ba zai iya ɗauka ba, ko kuma kar dai in koya wa mutane faɗa, da sai in ce in ka naushi mutum sai ya ga wato taurari suna juyawa. To a taƙaice sai mutum ya riƙa shansa a shayi ko a ruwan zafi, rabin cokali sau ɗaya a kowace rana. Yana samar da ƙarfin jiki, ka zama ƙaƙƙarfa, ƙashinka ya yi ƙwari cikin yardar Allah. Wanda kuma yake son ya maganin gajiya shi ne wanda zai yi kunu da shi kamar yadda na faɗa. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan. Maƙarho icce ne, in baka sani ba ka tambaya a wajen masu maganin gargajiya na garinku ko na unguwarku. Maƙarho, za a haɗa maƙarho tare da rimi. Rimi na san da yawa an san shi tunda akwai garuruwa masu suna Rimi, Rimi, akwai unguwanni masu suna Rimi, duk sun samo asalin sunayensu ne daga wannan bishiya mai suna rimi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.